واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت.
Ya ga wani abu alaihi salatu wassalam wanda baya so, sai dai a gane a fuska, amma ba zai magana ba saboda idansa alaihi salatu cikin ɗabi'u kyawawa wanda da su komai yake tafiya, kunya. Musulunci ya sa rayuwar musulunci, zamantakewa al'umma akan ƙafafuwa guda biyu take tsayuwa. Ƙafa ta ɗaya ita ce kunya, ƙafa ta biyu shine rufe sharri, kar a bari i fito cikin al'umma a san shi. Akan wannan ake ɗora rayuwar musulunci. Don haka rayuwa ce wacce take wato cikin tsafta. Kunne baya jin miyagun kalmomi, ido baya ganin miyagun ayyuka, sannan zuciya ba a cusa mata abubuwan da yake akwai bakin ciki a ciki. Wato yana zama mujtama tahir, zamantakewa ce ko a zama ne wanda yake tsatsarka, wanda yake cike da falala da alheri. To musulunci akan haka yake ɗora rayuwar mutane. Don haka da farko abinda zan fara magana a kai shine ne magana akan hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi magana akan falalar kunya da kuma kwaɗaitar da musulmi akan mai ado da ita kunya ɗin. Hadisin da zan fara na farko shine hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, wanda hadisi ne muttafaqun alaihi. Abdullahi dan Umar yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wata unguwa a Madina, sai ya ga wani mutum yana wa ɗan uwansa faɗa, ya masa wa'azi akan kunya, yana jan hankalinsa cewa kunyarsa ta fi yawa, kai ka matsa kanka, kunya nan sai ta cuce ka. Sai Annabi alaihi salam ya ji, sai ya jiyo, sai ce da'ahu, bashi akan wannan kunyar, fa innal haya'a minal iman. Kunya tana daga cikin imani, ba ran da kunya za ta yi yawa, babu ran da za ta cuci mai ita har abada, tana daga cikin imani. To wannan kalmar minal imani, sai mun nutsu za mu gane meye imar kunya din. So da shi imani shine jari da ɗan adam yake da shi na arzikin da babu tsiya. Domin idan babu imani, duk aikin da mutum zai yi komun kyansa a gurin Allah, wannan aikin kawalwainiya ce. Kawalwainiya ga ƙananan yara da watakila 'yan binni ne ba su san kawalwainiya ba. Mu a Kano muna cewa kawalwainiya, a Zazzau suna ce mata kawalwale. To shine ka zo da rana, ana zafin rana, ka hangi titi tsakiya, ka hango ruwa male-male, musamman kafa ka ba takalmi, ka yi ta fatan ka je ka tsoma kafa, sai ka je ka tarar ba komai. Wanda ba shi da imani, dukkan aikinsa kowane iri ne haka ike, sai ya je lahira tarar ba shi da komai, Allah ya sa shi a wuta. To imani shine sanadin karɓar aikin mutum, shine sanadin in ya tuba a karɓa, sanadin in ya kyakkyawan aiki a karɓa a ninka masa. Sannan wannan ai imani shine sinadarin shiga aljanna, sai da shi ake shiga aljanna. Idan babu imani, in ka ga marar imani ya shiga aljanna, sai dai in raƙumi zai fita ta kafar allura. In ku raƙumi ba zai fita ta kafar allura ba, marar imani ba zai shiga aljanna ba. Shi yasa malaman musulunci suke ta rubutu akan abin da zai hana musulmi ridda, abin da zai hana musulmi ridda. Saboda in aka yi ridda ko aka zo mutuwa aka yi rashin sa'a, Allah ya mutum salbu ya zara imani, to wannan mutum ya yi tsiyar da ba zai ƙara arziki ba. Amma in aka fita daga duniya da imani, to an yi arzikin da ba za a ƙara tsiya ba. Ko da mutum ya shiga wuta sai ya fita, domin za a fidda man kana fi qalbihi adna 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 min misqali zarratin min al-imani. A daido a ɗauko ƙwayar zarra a auna ta, a sake datsa ta, wadda ba a iya ganinta da ido, sai an sa magnifying glass ake iya ganin ta, glass mai kamba ma abu ƙara masa girma miliyoyi ake iya ganin zarra. To wannan wadda sai an sa glass ake iya ganin ta, a ɗauko ta a datsa, a ɗau kashi ɗaya, a sake ɗaukan wannan kashi ɗayan a datsa, a ɗau kashi ɗaya, a.
A sake ɗau wannan kashi ɗayan a datsa a ɗau kashi ɗaya, a sake ɗau wannan kashi ɗayan a datsa a ɗau kashi ɗaya. In akwai shi daidai da wannan na imani, mutum sai ya fita daga wuta zai shiga aljanna. To da haka imani, tunda Annabi alaihi ce innal haya aminal imani, ya yi mata ado ne, ya ɗaga alƙadarinta cewa tana sarƙe da abin da shine arziki na dindindin wanda daga shi ba sauran arziki. To da haka Annabi sai ce ƙyale shi a kai, ita kunya tana cikin imani. Sai wani hadisin kuma na biyu, shi ma muttafaqun alaihi ne. Imran ibn al-Husayn radiyallahu anhu shine ya rawaito hadisin. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa al-haya'u la ya'ti illa bi khairin. Ita kunya ba ta zuwa ko ta wace irin fuska sai da alheri. Muddar akwai kunya to muddar akwai alheri. A wata riwaya kuma ta Muslim, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce al-haya'u khairun kulluhu. Ita kunya alheri ce baki ɗayanta, tsuranta, zallata, wato alheri ce. Sannan wani hadisin shi ma muttafaqun alai na wato Abu Huraira radiyallahu anhu, nan ma Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba aw bid'un wa sittuna shu'ba. Shi imani 70 da ɗoriya ne ko kuma 60 da ɗoriya ne. A alaha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imadatul aza anid dariqi. Mafi ɗaukaka shine faɗar la ilaha illallah a cikin manyan rassan imani. Mafi ƙanƙanta na ƙarshe shine kauda abin da zai cuci mutane daga kan hanya. Sai Annabi alaihi salam ya ce wal haya'u shu'batun min al iman. Kunya reshe ce daga reshen imani. To nan ma an sake sarƙa kunya da imani. Sannan hadisi dai muttafaqun alai daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ashadda haya'an min al-azra fi khidriha. Manzala mai tsira da wancan Allah ya fi sabuwar amarya wacce take budurwa aka yi wa aure ba a yi wa buɗe kai ba, manzala sallallahu alaihi wasallam ya fi ta kunya, irin amarya ta da wadda ba a yi wa buɗe kai ba. Fa iza ra'a shay'an yakrahu arafnahu fi wajhihi. Idan ya ga wani abu alaihi salatu wasallam wanda baya so, sai dai a gane a fuska, amma ba zai magana ba, saboda idan sa alaihi salatu wasallam cikin ƙwayar idan akwai wa'ansu abubuwa da wani ɗan zane yakan ɗan fito ƙyas haka kamar zare. To da sun ga wannan zanen ɗan ja ya ƙyasa, to sun san akwai abin da baya so alaihi salam. Ba wai a fuskarsa za su ga alamar fushi ba, amma a idan kawai ake ganin wani abu ya ɗan ginda ya kaɗan, to sun san baya son wannan abun. Kuma wani mutum ya aikata wani abu mara daɗi, baya ya masa fito na fito gaba da gaba, sai dai ya ce me ya samu mutane ne, sun san Allah ya hana abu kaza amma suke yi. Wani kuma sai ya kiran waɗansu ya ce ba za ku yi wa ɗan uwanku magana ba, ku ja hankalinsa akan ya bar kaza. To sai su kuma su ɗau hannu sai su je su yi. Amma wannan nukudar kafin na wuce ta, ina so in ƙarin bayani a kai. Wannan abin da Annabi alaihi salam yake yi, ya ce da sahabbai ridwanullahi alaihim ba za ku kwaɓa ɗan uwanku akan kaza ba, wannan shaida ce ta cewa sabon Annabi alaihi masu hankali ne kuma su imani. Almujtama ko al'ummar da babu cikakken hankali ba imani, duk wanda kace da shi je ka kwaɓuwa na akan abu kaza, to ba zai kwaɓe shi akan wannan ba. In akwai wata tsakaninsu da shi, ita zai je warware da ya jingina da kai ije cimma burinsa. Su ba sa yin wannan ridwanullahi alaihim. To wannan duk hadisai ne da suka yi magana a cikin akan kunya.